أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة مثوى للمتقين ولو كان حول الحبشية، وجعل النار مثوى للمتكبرين ولو كان حول القريشية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai magana kamar ko da yaushe Honorable Umar Jibril Alkanawi, tsohon ɗan takarar majalisa a ƙaramar hukumar Birni. Wato da farko dai yau da albishir na zo mana, especially dukkanin 'yan uwa 'yan Kwankwasiya, mu ce alhamdulillahi. 'Yan Kwankwasiya, hakika muna cikin alkhairi, musamman duba da hukunci sauraron hearing da aka fara yi a Supreme Court. Dukkanin nasarori sun bayyana, kuma da izinin Allah muna tare da nasara, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba Supreme Court za ta faɗi ranar da za ta yanke hukunci a tabbatar ma da His Excellency Abba Kabir Yusuf kujerar shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka daɗaɗa mun rai na ji ya dace in yi wannan hira shine, idan ka kalli salo da tsarin da alƙalan nan mutum biyar suka ɗauka na sauraron wannan ƙarar, kai kankin kanka za ka fahimci cewa akwai alamu na adalci da shiri na tsarkake aiki a cikin al'amuransu. Dalili kuwa shine dukkanin mutumin da ice yau ga majigi, ku dinga kallon ma ga abin da yake a rubuce, hatta mutanen da ba sa nan su dinga kallon ga abin da yake a rubuce, ga hukuncin da za a yi. To alamu ne da yake nuna za a yi free and fair judgment da yarda Allah, kuma muna kyautata musu zato. Kuma ka san idan aka ci wani yau ya yi ba daidai ba a cikin ma'aikata masu nau'in aiki iri ɗaya, sai aka samu waɗansu suka gyara mishi, wancan na bayan ma akan ɗauke shi a matsayin mai kuskure, saboda me? Bai yi kama da son zuciya ba. Idan son zuciya ne sai a ce a duka ne suka haɗu suka yi, amma ɗaya yakan gyara wa na baya aiki. Saboda haka muna kyautata musu zato. Mu ƴan Kwankwasiya muna cikin alkhairi. Akwai wani ɗaya daga cikin kalma da aka yi na wani tambaya da aka ma lauyan APC wanda ya daɗaɗa mun rai, wanda ake tambayar shi, shin idan i zamana cewa yau wannan ballot paper ne babu stamping, idan i zamana cewa babu stamping, babu sa hannu, laifin ɗan takara ne ko kuma a'a laifin wanda i zaɓe ne ko kuma laifin INEC ne? Afwan, tambayar nan an yi ta ne ga jami'in INEC, lauyan INEC. So kaga abin ya nuna cewa me? Babu yanda za a yi ku wa'anda kuka zaɓa Abba Kabir Yusuf muka zaɓa. Shi wanda yake takara Abba Kabir Yusuf bai da laifi, to babu yanda za a yi ɗaya daga cikin mutum biyu nan su ɗauki laifin da ba su suka aikata ba. Wannan tambayar ta mun daɗi, kuma muna kyautatawa Allah zato insha Allahu za a yi hukuncin da kowa zai yi dariya. Da yawa daga cikin mutane za su yi mamaki irin ƙarfin gwiwa da confidence da na zo da shi har nake wannan magana. Da farko akwai wani abu guda ɗaya da nake so na tunatar da al'umma. Akwai tarihin waɗansu bayan Allah guda uku. Wato su wayannan bayan Allah sun kasance suna cikin tafiya ne, sai suka shiga wani kogo. Suna shiga kogo sai wani ƙaton dutse sai ya zo sai ya toshe bakin kogon. Da dutsen ne ya toshe bakin kogon, sai kowanne daga cikinsu ya rasa ya zai ya fita. Sai suka yanke shawarar cewa kowa ya yi tawassuli da wani aiki da ya aikata kyakkyawa wanda yake kyautata zaton Allah ya karɓi wannan aikin, ya yi tawassuli da shi, ya yi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mishi ƙofa su fita. Wannan ya ce, Allah ya Ubangiji, lokaci kaza na aikata kaza, na aikata kaza, Allah ka gani na yi shi da kyakkyawan ikilasi saboda kai ne. Allah ina roƙonka, ina tawassuli da wannan aiki ka buɗe min ƙofa. Wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, ba da jimawa ba sai Allah ya buɗe musu ƙofa. Da wannan muke kira ga His Excellency Abba Kabir Yusuf da ya tawassuli da wani kyakkyawan aiki wanda muke kallon shi ɗaya daga cikin gwarazan aikin da ya cancanta a ce ba wai ma ɗan siyasa ba, hatta masu kuɗinmu su dinga aikata shi, domin ba ƙaramar falala take ciki ba. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa ka sanya farin ciki a zuciyar mumini yafi ka je umara sau 70. Abin da Abba Kabir Yusuf ya yi wanda ya daɗaɗa min rai, ya daɗaɗa wa al'ummar mu Kano rai, ya daɗaɗa wa dukkanin wani mutum mai kyakkyawar zuciya mai tausayi rai shine akwai wani bawan Allah wanda bashi ya jefa shi a prison. Sai aka fahimci iyalin shi suna cikin wani hali, sai waɗansu bayan Allah su ma muna musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi bisa ga wannan ƙwaƙwaran gudunmawa da suka bayar na zuwa su Je su zauna da wa'annan 'yan uwan wannan bawan Allah, su ji wani matsala suke ciki, sannan kuma su kawo musu ɗauki. Sai abin ya zo kunnen Abba Kabir Yusuf, ga wani an kulle shi a prison amma akan bashi ne. His Excellency Abba Kabir Yusuf ya cire kuɗin bashin ya biya, ya ɗauki jari ya bashi, ya ɗauki kayan abinci ya basu. To irin wannan abin shine wanda kake tawassuli da shi, ka kalli kyakkyawan zuciyar da kai amfani da shi, ka ce Allah ina tawassuli da abu kaza, Allah kaman kaza. Saboda haka da iya wannan muna kyautatawa Allah zato idan Abba Kabir Yusuf ya tawassuli da wannan kyakkyawan aikin nashi, Allah zai biya mishi buƙata, zai biya wa al'ummar Kano. Dan biyan buƙatar al'ummar Kano ne ba biyan buƙatar Abba Kabir Yusuf ba. Saboda idan ka kalli salon ayyukan da yake yi, in ka kalli irin tarin ayyukan da Abba Kabir Yusuf yake, za ka fahimci abin da nake magana na cewa biyan buƙatar jama'ar Kano ne ba wai na Abba Kabir Yusuf ba. Wannan abu da kake gani Abba Kabir Yusuf yana yi shine asalin haƙiƙanin menene Kwankwasiya. Wannan shine sirrin da isa kowane makiri idan ya kawo ma Kwankwasiya hari baya nasara. Akwai wani lamari guda ɗaya da Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan duk lokacin da kai yunƙurin ka danƙofa mutumin da Allah yake so ya ɗaga, to sai kuma za ka mutu kana wahala ne ba tare da buƙatar ka ta biya ba. Saboda a lokacin da ka ƙuntata mai sai Allah ya yalwata mishi. A lokacin da kai ƙoƙarin ka tozarta shi sai Allah ya rufa mishi asiri. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa inna Allaha la yuri'u ajral muhsinina. Allah baya wafantar da aikin mutanen da suke kyautata aikin su. Kuma dukkanin wannan abin da Abba Kabir Yusuf yake yi sirrin mai gidan shi ne His Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yasa idan kana so ka yaƙi Kwankwasiya ba da makami za ka yaƙe ta ba, ba da surutu ba, ba da farfaganda ba, a'a ka faranta wa al'umma, al'umma su gamsu da cewa kai ma na al'umma ne, shine kawai abin da za ka yi sai ka zo daidai da 'yan Kwankwasiya. Amma akasin haka za ka daɗe kana shan wahala ba tare da ka samu biyan buƙata ba. Wato a zahirin gaskiya a ni kanki kaina na kasance ba na soyayya makauniyar soyayya. Ina soyayya ne based on menene mutum, amma kuma idan aka mun umarni aka ce yiwa ne, sai in kyautata zato in ce akwai hikimar da ike cikin wannan wani. Na sha hira a gidajen rediyo daban-daban akan cewa akwai hikimar da take tattare da Abba Kabir Yusuf da kaga His Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dace a ce sai Abba Kabir Yusuf. Kuma a yanzu mun fara girbanta. Saboda zan iya cewa babu wani bigire da His Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya cire kafar shi na ayyukan alkhairi face da sai da Abba Kabir Yusuf ya mai da gurbin kafar shi a wannan wajen. Saboda haka Abba Kabir Yusuf, Allah ya sani dukkanin wani martaba da daraja da kima da amana da Allah ya bawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi Abba Kabir Yusuf ya gaje shi. Da wannan nake ƙara tabbatar da mubaya'a ta ga His Excellency Abba Kabir Yusuf da ya kasance kalifan jagorar Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma irin wannan tsari da salo da Kwankwasiya take ɗauka, wallahi azimu daga nan har illa masha Allahu, duk lokacin da aka ce Kwankwasiya ta tsaye da wani kaza, kowane ne ake takara da shi sai taka da shi, saboda ita ne take yin abin da yake taɓa zukatan al'umma. Ɗaya daga cikin wasu daga cikin abubuwan da His Excellency Abba Kabir Yusuf ya yi, akwai magana na biyan 'yan fansho. Ba na manta akwai wani bawan Allah da 'yan jarida suka yi hira da shi, aka tambaye shi, aka ce in zan iya tunan shi, suna tuna sunan shi, ana ce mishi Baban Farida. Aka ce Baban Farida, na ga kana ta farin ciki, kana ta murna bayan haƙƙin ka ne aka ɗauka aka baka. Yace haƙƙin nawa a bani a baya mana, me yasa sai yanzu? Hakan ya nuna cewa yanzu ne aka samu kyakkyawan jagorancin da yake jagoranta al'umma. Yanzu aka samu mai kishin al'umma. Saboda haka wannan farin ciki babu abin da zamu ci da Abba Kabir Yusuf sai godiya. Baban nan ya ƙara da cewa sau uku ana sa sunan, ana sanya bikin 'yata ana ɗagawa saboda ban da abin da zan yi hidimar biki. Sai ɗan jaridan ne ya ƙara tambaye shi ce yanzu wato ka samu kuɗi kenan za a je a yi hidindimu na biki da sauran. Sai ce a'a bikin ma ai an riga an yi. Sai aka ce a'a, sai abin ya zama abu mamaki. Sai ce ai a auren gata da His Excellency Abba Kabir Yusuf ya aurar da yarinyar, ya mata gara, ya mata kayan ɗaki, ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza. To babu wani mutum da zai zo iya taɓa zukatan al'umma da ayyukan alkhairi face sai Allah ya jefa musu soyayya wannan mutum. Wannan shine sirrin soyayya na His Excellency Abba Kabir Yusuf. Kuma akwai abin da mutane ba su sani ba. Wata rana an tambayi wani professor akan cewa menene yasa a duk lokacin da aka haɗa abu mai kyau Ko da da wanda bai kai shi kyau ba ne ba, sai ka ga result ɗin da za a samu mai kyau ne. Sai ce akwai abin da ake kira dominant character. Idan iza mana cewa a ƙwayoyi ma na halitta, idan iza mana cewa wannan abu ne nagartacce, misali kamar a ce a crossbreeding ɗin dogo da gajere, sai kaga an samu dogo. Zan baka misali kamar mafi majority iyayenmu da ƴan uwanmu waɗanda suke kiwon tumaki, zaka ga akan ɗauki balama sai a haɗa da ragon gida, ko kuma ragon gida, tinkiyar gida afwan, a haɗa da balami. Me ake so a samu? Ana so a sami irin wannan balamin ne. Sai ƙara ba da wani misali, ya ce bari in ƙara baku wani misali. A yanzu idan aka ce mata guda 100 sun zo za su wuce ta wannan layin, sai iza mana wannan fara ce doguwa mai kyau wadda ta bambanta da kowa a cikinsu. Idan dukkanin wa'annan matan a cikinsu akwai wadda ta fi ta kyakkyawan hali, akwai wadda ta fi ta kuɗi, akwai wadda ta fi ta kaza, amma sakamakon wannan diri da na physical appearance da Allah ya bata, in dukkanin samarin gurin za su ba da labari, ita za su dinga magana a kai. Ya ce to duk inda abu mai kyau yake yana dominating ɗin mai ƙarancin quality ne. Wannan shi yasa a babanmu muka samu His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso, amma bai shi sai muka samu Abba Kabir Yusuf. Ko muna kyautata zaton in Allah ya yarda inda za a ƙara producing wani, za a ƙara samun wanda ya kai wa'annan, ko ma ya zo shi ma da wani sabon abu kamar yadda His Excellency Abba Kabir Yusuf yanzu ya zo da wani sabon abu. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana akai, akwai gada da His Excellency Abba Kabir Yusuf yake yi na Ɗan Agundi. Wato wannan gada a zahirin gaskiya an yi ta inda ya dace. Dukkanin mutumin da kaji yana ikirari, yana kushewa, yana aibata wannan gadar, ba wani abu ne ba wallahi sai siyasa. A siyasar ma kuma zaka samu karan 'yan siyasa ne ake aiko shi a ce ka ce kaza, wanda su kanki kansu da a ce za a bar ba su dama za su ce wannan gadar ta dace a wannan gurin a yi ta. Na farko, idan aka ce yau wannan guri ne cikin gari, kai gada ko ba don ta rage cunkoso ba, ko don ta attracting ɗin foreign investors su san cewa wannan garin ya kai mu sanya kuɗinmu, akan yi gada. Ballantana wannan gurin idan ka kalle shi ka san ya cancanci a gada. Na farko a rage gosulo, kuma ya ƙara ƙayatar da garin. Saboda haka His Excellency Abba Kabir Yusuf, wannan gada an yi ta inda ya dace, kuma Allah ya saka da alkhairi, ko mu al'ummar Kano muna godiya ko muna maraba da wannan gada. Da yawa daga cikin inda suke ta aibata gadan, ba kasafai nake so in kira sunan kowane ɗan siyasa ba saboda ba tarbiyyar gidanmu ba ne, amma tare da girmamawa ta ga dukkanin wata furfura, ko da ku furfurar nan ta maƙaryata ce. Da yawa daga cikin abin da ba sa ganewa shi ne, idan yau kai lauya ne, ka karanci law, duk inda aka ce wannan mutum injiniya ne wanda ya karanci abin da ya shafi engineering, especially civil engineering, ya ce kaza za a yi abin da ya shafi harkar gini, ka bar shi, ba field ɗinka ba ne. To ina ga waɗanda babu arabu babu boko, su kuma kawai sai dai su zo su aibata saboda masu gidansu suna so su aibata. To wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba. Idan za a wa al'umma abin da zai ciyar da gari gaba, abin da zai ciyar da al'umma gaba, in har kai ba maki ba ne na wannan jihar, kamata ya yi kamarawa abin baya. Saboda haka mu 'yan Kwankwasiya muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah ya ba mu uba na fita kunya, wanda ba mu kunya a ko ina mu ce wannan shine babanmu. Saboda turbar da ya ɗora mu, wallahi ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Saboda haka muna cikin Kwankwasiya, za mu yi Kwankwasiya, za mu ci gaba da Kwankwasiya, za mu sa 'ya'yanmu su yi Kwankwasiya. Idan Allah ya ba mu dama ma za mu gina makarantu waɗanda za a dinga koyar da ɗabi'u irin na Kwankwasiya. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.